الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id mai gabatarwa. Kullum nakan tunatar da ku cewa wannan shiri ne wanda aka shirya shi musamman domin farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa, kuma shirin yakan zo ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da yara ƙanana inda muke karanta littafinmu na Adabu Tiflil Muslim. Ba tare da ɓata lokaci ba, waɗannan manyan baƙi za su gabatar da kansu sannan mu fara karatu. Zan fara da ke, malama, gaya mana sunanki.
Sunana Amina Mahmud Muhammad.
Masha Allah. Kefa, me sunanki? Me sunanki? Muniba. To sannu malama Muniba. Me sunanka?
Najib Usman.
To sannu malam Najib. Kaifa?
Sulaiman.
Sulaiman. To sannu malam Sulaiman. Kefa?
Sunana Hafsat Ibrahim Ahmad.
To malama Hafsat, muna miki barka da zuwa. Ke mai sunanki? To malama Fatima, sannu da zuwa. Kefa?
Ana Ismail.
Masha Allah. Za mu koma ɓangaren hagu, malama mai sunanki?
Sunana Harira Ahmad Urawa.
Masha Allah. Kefa?
Adil Ibrahim Ahmad.
Masha Allah. Kefa?
Hanan Muhammad Alƙali.
Nana?
Hanan Muhammad.
Hanan. To sannu malama Hanan. Kefa?
Sunana Fatima Mahmud Muhammad Musa.
Masha Allah.
Sunana Safiya Usman Hassan.
To sannu malama Safiya. Masha Allah. Dukanmu muna sake muku maraba da zuwa. Idan ba ku manta ba, a littafinmu na baya mun karanta ladubban shiga gida da kuma ladubban fita gida. Yau kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu karanta adabu ta'am, ladubban cin abinci. Ko me za mu karanta? Adabu ta'am ko ladubban cin abinci ko ladubban abinci. Akwai wanda baya cin abinci a nan? Akwai? Akwai wanda baya cin abinci, azumi yake yi? Kowa yana cin abinci ko? Kullum muna cin abinci. In muka tashi da safe za mu ci. So nawa ake cin abinci? So uku. Muna ci da safe, muna ci da rana, muna ci da daddare ko? To banda wannan ma muna cin ɗan maƙulashe ko? In an ci abinci aka ƙoshi za a sha wani alewan madara, za a ci waye, za a yi waye ko? Ana cin abinci kullum kuma kowa yana cin abinci, ba wanda baya cin abinci. To yana da mahimmanci mu san abubuwan da ya kamata mu yi idan za mu ci abinci da kuma abubuwan da ya kamata mu yi bayan mun ci abinci ko? To bari mu gani mai littafi ya karantar da mu. Na farko abin da littafi ya ce mana shine inwi an ta'kula likai tataqawwa ala ibadatillah wa ta'atihi. Yace na farko idan zaka ci abinci ma ka sa niyya a cikin ranka cewa zaka ci abinci don me? Ana cin abinci ne don a samu me? Don mu samu energy ko? Don mu samu ƙarfi. To idan zaka ci abinci sai ka sa a niyya, ka yi niyya a ranka ka ci abincin don ka samu ƙarfi, don ka iya yi wa Allah ibada kuma ka yi wa Allah biyayya ko? Fa innaki in nawaiti dhalika akhadhti hasanatin ala kulli ta'amin ta'kuluhu. Idan har kai haka ka sa niyya a ranka, idan na ci abincin nan fa zan yi ne don in samu ƙarfi in tashi in yi sallah ba kasala, in yi azumi ba kasala, ko kuma in taimakawa wasu babu kasala. To idan ka sa wannan niyyan a cikin ranka, duk abincin da ka ci zaka samu me? Zaka samu lada. Zaka samu lada ko? Saboda haka yana da kyau idan za mu ci abinci sai mu sa niyya a cikin ranmu, muna ci ne don Allah ko? Don mu samu ƙarfi, mu samu mu iya sallah mai kyau. Idan baka ci abinci ka ƙoshi ba, idan ka tashi sallah kasala zai iya kama ka, ba za ka iya sallan ma mai kyau ba ko? To sai ka yi niyya ka ci abinci saboda ka samu ƙarfi kuma saboda ka iya yin ibada mai kyau ko? Na biyu kuma ya ce ighsil yadayka qabla al-akl, ka wanke hannunka kafin ka ci abinci. Cin abinci da hannu yana da albarka ko? To kafin ka ci abinci da hannunka me ya kamata ka yi? Ka wanke hannunka ko? Khassatan idza kanat muttasikha, Musamman idan hannunka yana da datti. Idan hannunka ya yi datti, ka je ka yi wasa a waje, ka je ka yi mai ake cewa wasan nan da ake jefa dutse a sama? Eh? To idan ka yi wasa ko da ƙasa ko da duwatsun nan da 'yan mata suke yi, ko kuma in ka je ka yi ball a waje, ko kuma ka je ka tuƙa keke, sannan ka zo za ka ci abinci, me ya kamata ka yi?
Ka wanke hannu.
Ka wanke hannunka saboda datti ya fita, kar ka ci abinci ka sa datti a cikinka. Yace usa'idu ummi fi ihdari ma astati'u min at-ta'am. Idan mamanka tana aiki a kicin, tana shirya abinci kuma, sai ka je kai ma ka ɗan taimake ta. Mama, me zan miki? Ka je ka taimake ta, ka miƙa mata wannan, ka miƙa mata wancan, ka ɗauki wannan ka kai can, tana sa ka aiki kana taimakonta ko? Sai kuma aka ce mai sammillaha qabla at-ta'am. Ga abu mai mahimmanci kuma, kafin ka ci abinci aka ce ka ambaci sunan Allah ko? Ka ambaci sunan Allah kafin ka fara cin abinci. Idza nasita faqul athna'i at-ta'am bismillahi awwalahu wa akhirah. Idan kuma ka fara cin abinci ka manta fa, ka fara cin abinci sai ka manta baka ce bismillahi ba, can sai ka tuna har ka yi loma uku ko huɗu, sai ka tuna ashe ban ce bismillahi ba, sai ka ce bismillahi awwalahu wa akhirah. Yana da mahimmanci sosai, duk abin da zaka fara yi ma ba sai cin abinci ba, sai ka ambaci sunan Allah, ka ce Bismillahir rahmanir rahim, saboda ka kori waye? Ka kori shedan ko? Aka ce kul bi yadikal yumna, ka ci abinci da hannunka na dama ko? Hannunka na dama shi za ka yi amfani da shi ka ci abinci, ko da da cokali za ka ci abinci sai ka yi amfani da hannun dama, ka yi amfani da cokalin. Idan kuma da hannunka za ka ci, sai ka wanke hannunka, sai ka ci abincinka da hannunka na dama. Wa bi thalathati asabi', kuma da yatsu guda uku. Ana so ka ci abinci da yatsu guda uku, yana da kyau sosai, sunna ne, sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko? Wa kul min amamika, kuma ka ci abincin da yake gabanka. Kar ka je an sa muku abinci a tray ko kuma an sa muku abinci a kwano, sai ka je gaban wani kana ci, ko kuma ka je gefenka kana ci, ko kuma ka sa hannunka a tsakiya. Ka fara cin abin da yake iya gabanka, kana gaba, kana gaba, kana gaba, kar ka ringa tsalle kana cin na nan da na can da na wannan ko? Wala ta'kul min wasat at'am, kada ka ci daga tsakiya kamar yadda nace. Wala tabda'u bi at'am qabla al-ab wal um aw man huwa akbaru minka sinnan. Sannan kuma idan abincin ba kai kadai aka sa wa ba, wataƙila an sa abinci da mamanka da babanka da yayyunka, dukanku a cikin abincin za ku ɗiba, ko kuma tare za ku ci da su. To kar ka je ka fara ɗibawa sai in su sun ɗiba sun fara ci, ko kuma sai in tare za ku ci a tray, sai in su sun fara sa hannu sun fara ci kafin kai ma sai ka yi bismillah ka fara ci. Kar kawai ana kawowa in tare za ku ci kawai sai ka tsoma hannu kafin su su tsoma hannu su fara ci, ba tarbiyya ba ne ko? Ka jira su su fara ci tukunna sai kai ma sai ka sa hannu. Sai dai in kai kaɗai kake ci, in an sa maka naka a plate, to wannan ba sai ka jira kowa ba ko? Sai ka fara cin abincinka ba tare da ka jira kowa ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya gulam, ya ce ya kai yaro, sammillaha ta'ala, yana yi wa yaro nasiha ko? Ya ce ya gulam sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik, kamar yadda aka gaya mana a nan. Ya ce ya kai yaro, sammillaha ta'ala, idan zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah, ka ce menene?
Bismillah.
Masha Allah, ka ce bismillah ko? Wa kul bi yaminik, kuma ka ci da hannunka na menene?
Dama.
Na dama. Wa kul mimma yalik, kuma ka ci abin da yake gabanka. Kar ka ci a tsakiya. Waye yake cin abinci daga tsakiya? Babu. Ko yaron kirki ko kuma yarinyan kirki ba sa fara cin abinci daga ina? Daga tsakiya. Kuma suna jira sai babba ya fara ci tukunna su ma su fara. Ko? Muttafaqun alai. Har yanzu muna shafin adabu ta'am, ladubban abinci. Aka ce la tarfud ma yuqdamu laka min at-ta'am. Idan wani ya baka abinci, wani ya ce maka bismillah yana cin abinci, ya ce maka ga abinci ko kuma ya kawo maka abinci, to kar ka ki ko kar ka kore abincin.
Hatta wa in lam tuhibbuhu, har ma in baka son abincin, watakila ba abincin da kake so bane. Lakin kul ma tuhibbu, kada ka ƙi ka ce kai ni bana cin abincin nan, ko kuma abincin nan ba shi da daɗi, ko kuma ka kukkushe abinci. Mun gane? Idan har baka cin abinci ne, lakin kul ma tuhib, ka ci abin da ranka, idan har kana so aka baka to ka ci. Watruk ma la tuhib, idan kuma baka, idan baka so, idan ranka baya so ka bari, ba tare da sai ka yi ta maganganu akan abincin, a abincin bai yi daɗi ba, yayi tsami, yayi wane ne, kar ka yi wa'annan abubuwan. Mun fahimta ko? فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة يتي الله يرضى شي يتي ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط، يتي النبي بيتبع ya kushe wani abinci ba, tunda annabi yake ba za a kawo mishi abinci ya kushe abincin ba. In ishtahahu akalahu, idan har abincin ya mishi yana so ya ci, ya ba sha'awa, to zai ci. Wa illa tarakahu, idan kuma abincin bai mishi ba to shikenan kawai zai bari ba tare da ya tsangwami abincin ba. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito. Sai kuma nan aka ce la ta'kul wahdaka, kada ka ci abinci kai kaɗai. Duk mai cin abinci shi kaɗai marowaci ne ko? Misali idan kana cin abinci kuma wasu mutane suna wurin, ba wai kaman a gidanku wanda kai kaɗai ne ko kuma an saba sa maka abinci kai kaɗai ba. Kana cin abinci kuma ga wani mutum a wurin, sai ka yi mishi bismillah, ka yi mishi tayi saboda ya ci. Kar ka zauna ka ci kai kaɗai. Mai sunan hakan? Rowa, rowa ko? Fa innal barakata fil jama'a, saboda albarka yana cikin jama'a. Mutane suna da albarka sosai. Ka ci abinci tare da mutane ko kuma ka yi wa mutane ta yin abinci, akwai albarka a cikin hakan sosai. Wa ta'amul wahidi yakfi ithnain, abincin da mutum ɗaya zai ci, idan har kai kira wani ma, idan misali an sa maka abincin ka kai kaɗai, idan wani ya zo ya haɗu da kai ya ci abincin, ba zai hana ka ƙoshi ba. Allah zai sa wannan abincin albarka, dukkan ku biyu ku ci kuma ku ƙoshi ko? Wa ta'amul ithnain yakfi arba'a, kuma abincin da mutum biyu za su ci, to mutum huɗu ma za su iya ci kuma su ƙoshi. Saboda haka ka ce kai ni abinci na kaɗan ne, yanzu idan ta zo muka ci ai ba zan ƙoshi ba. Sai kaga Allah ya sa wa abincin albarka kuma ka ci kuma ka ƙoshi. So abincin da mutum biyu za su ci, mutum huɗu ma za su iya ci kuma sai su ƙoshi ko? Wa ta'amul arba yakfi thamaniya, haka abincin da mutane guda huɗu za su ci, mutum takwas ma za su iya ci kuma su ƙoshi. Saboda haka idan kana da abinci, in wani yana wurin, ka kira shi, ka yi mishi tayi ya ci abincin, ya zo shi ma ya ci abinci. Saboda me? Saboda Allah zai sa maka albarka a cikin abincin, dukan ku ku ci ku ƙoshi, kar ka ji tsoro. Sannan yake ce mana a gaba, la ta'kul kathiran wala tashrabu kathiran, kada ka ci abinci da yawa sosai sosai, kuma kar ka sha ruwa sosai sosai. Kar ka cika cikinka da abinci har ka gagara tashi, ko kuma ka sha ruwa sosai har shi ma ka gagara tashi. Hatta la tamtali batnak, saboda kar cikinka ya cika sosai ya zamana ba za ka iya yin wani abu ba. Walakin ij'al thalathan li ta'amika, ka raba cikinka kashi nawa? Kashi uku. Kashi ɗaya sai ya zama abinci ne a wurin. Wa thuluthan li sharabika, kashi uku kuma shi ma ya zamana na menene? Na abin sha ko? Wa thuluthan li nafsika, li nafasik, sannan kuma kashi na uku shi kuma ya zamana na numfashin da kake shaƙa. Mun fahimta ko? Rawahu Muslim, wannan ma Muslim ne ya ruwaito. Har yanzu muna adabu ta'am, muna shafi na adabu ta'am. Malam ya ce la anfukhu fi ta'ami idza kana sakhinan liyabrud. Yace bana numfashi, kar ka yi numfashi, kar ka ɗauki abinci, abinci yana da zafi sai ka ɗauka ka kana hura shi dan yayi sanyi sannan ka ci, babu kyau, ba a yi ko? Akul bi thalathati asabi' wala akul bi isbu'aini aw isbu'in wahidin. Thumma yana cin abinci da yatsu guda nawa muka ce? Guda uku ko? Baya cin abinci da yatsu guda biyu, ba zai yi daɗi ba ma ko? Ka ɗauki abinci ka ce za ka ci da yatsu biyu ko kuma da yatsa ɗaya, duka babu kyau. Summa Alhaqu asabi'i ba'da al-akl. Sannan idan ka gama cin abinci, sunna ne, sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka lashe hannunka ko? Masha Allah, an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta ce masha Allah, ta ce sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ambaci sunan Annabi sai mutum ya ce mai sallallahu alaihi wasallam. To idan ka gama cin abinci ka lashe hannunka, yana da kyau, sunnan manzon Allah ne. Iza saqata minni ba'dul akl, idan kana cin abinci sai wani ɓangare na abinci ya faɗi, la armihi aw ada'hu lishaitan, ya ce baya yadda shi ko kuma ya bar shi ma shaitan. Walakin unadhifu ma bihi min adha, amma sai ya ɗauki wannan abincin da ya faɗi sai ya goge inda ya samu datti a abincin, wa akuluhu, sai kuma ya ci. So idan abincinka ya faɗi a ƙasa, kar ka bar shi a wurin. Idan ka bari, ka bar wa waye ne? Ka bar wa shaiɗan. Sai ka ɗauki abincin sai ka cire inda ƙasa, inda datti ya taɓa ko, sai ka ci sauran abin da ya rage. Ba'da an antahi min ta'ami aqulu, idan har ya gama cin abincin shi kuma sai ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Yana yi wa Allah godiya ko? Ashe kafin mu fara cin abinci akwai me? Akwai addu'an da ya kamata mu yi. Shine mene? Shine bismillah. Bayan kuma mun gama cin abinci shi ma akwai addu'an da ya kamata mu yi. Shine mene? Alhamdulillah. Ko ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. To masha Allah. To a nan muka zo ƙarshen littafin shafin adabu ta'am. Mun yi karatu, mun karanta shafi ɗaya, biyu, uku duka akan ladubban cin abinci ko? Dukan mu kamar mun iya addu'an cin abinci ko? Waye bai iya ba? Waye bai iya addu'an cin abinci ba? Idan zaka ci abinci me zaka ce?
Bismillah.
Idan ka gama kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Duk kun ji abin da muka karanta ko?
Eh.
Me muka karanta? Mun karanta ladubban adabu ta'am ko? Mun karanta ladubban cin abinci. To wa zai gaya mun me ya koya a cikin abin da muka karanta? Hanna, me kika koya?
Na koya in za ka ci abinci ka ce bismillah.
Masha Allah, ta ce ta koyi idan za ta ci abinci ka ce bismillah. Fatima, ke kuma me kika koya? Me kika koya? Masha Allah, ta ce ta koyi idan ta ƙoshi ta ce alhamdulillah. Ke kuma me kika koya?
Duka ma na koya.
Duka ma kin koya, masha Allah. To ki gaya mana ɗaya daga cikin abin da kika koya.
Na koya in na gama cin abinci in ce alhamdulillah, haka ma in na fara ci.
In za ki fara ki ce, amma Fatima da Hanna sun gaya mana, ke kuma da kin gaya mana wani abin daban, amma hakan ma mun gode. Kai kuma me ka koya? Me ka koya? Ko baka koyi komai ba? Yana wasa aka ce, haka ne? Wasa kake yi? Me ka koya to? Baka koyi komai ba? Subhanallah. Me ka koya kai kuma?
Na koya idan kana cin abinci kar ka ɗauka abinci kana hurawa.
Masha Allah, ya ce ya koyi idan zaka ci abinci kar ka hura abinci. Masha Allah, me kika koya? Hmm? Masha Allah, ita ma ta ce ta koyi in za ta fara cin abinci ta ce bismillah.
Na koyi in abinci ya faɗi in kar ka ɗauka kawai ka sa a baki, sai ka karkaɗa dattin da yake ciki ka ci.
Masha Allah, sai ka ci ko? Masha Allah, tabaraka rahman. Me kika koya ke kuma?
Na koya in ɗan uwanka aka zuba muku abinci tare, kar ka fara ci sai babba ya zo.
Masha Allah, ta ce ta koyi idan aka zuba muku abinci kar kai ka fara sawa hannunka sai in babba ya fara ci tukun kai ma ka sa, in an haɗa ku abinci tare da manya. Me kika koya? Ke na bayanta. Me kika koya?
Na koyi yadda ake cin abinci da yatsu uku.
Masha Allah, ta ce ta koyi cin abinci da yatsu uku, ba da yatsu ɗaya ba, ba kuma da yatsu biyu ba. Ke kuma me kika koya?
Na koya in kana cin abinci idan wani na gefenka sai ka ba shi.
Masha Allah, ka kira shi ko ka yi mishi tayi ku ci tare, saboda abincin da mutum ɗaya zai ci, mutum biyu za su ci kuma su ƙoshi. Masha Allah. Kefa?
Na koyi idan za ka fara cin abinci ka ce bismillah.
Masha Allah. Ita ma ta koyi idan za ka fara cin abinci ka ce bismillah. Kefa, me kika koya?
Na koyi idan za ka ci abinci ka ce bismillah, idan ka gama cin abinci ka ce alhamdulillah.
ka ce alhamdulillah. To masha Allah. Anisa, me kika koya?
Na koya in ka gama cin abinci ka ce alhamdulillah.
To masha Allah. To alhamdulillah, da gani yau mun koyi abubuwa da dama. A cikin ni kuma abin da na koya, na koyi kada in cika cikina sosai. In raba cikina kashi nawa? Kashi uku. Na ɗaya in ba wa abinci, na biyu in ba wa abin sha, na uku kuma in yi numfashi da shi ko? To alhamdulillahi, mun koyi abubuwa da yawa da yawa da yawa, alhamdulillah. Ina fata za ku ringa amfani da shi a ko da yaushe. Idan mutum zai ci abinci ya tuna wa'annan abubuwan kuma ya ringa aikata su ko? To da wannan muka zo ƙarshen wannan ɓangaren, za mu shiga ɓangare na ƙarshe wanda shine za mu yi gaishe-gaishe ko? Za mu fara daga kanki, waye za ki gaisar da shi?
Ina gaishe da antina tana Abuja.
Masha Allah, to me sunanta?
Sunanta Adda Saddi.
To, Adda Saddi, ana gaishe ki, Allah ya sa kina ganin Sunna TV. Ke kuma wa za ki gaisar? Kina gaishe da kowa da kowa? To kowa da kowa ya ji. Kai wa za ka gaisar?
Ina gaishe da mamana.
To, ina fata mamanka tana gani kuma ta amsa. Kai kuma wa za ka gaisar?
Ina gaishe da babana.
To shi kuma yana gaishe da baban shi, ina fata babanka ya ji kuma ya amsa. Kefa?
Ina gaishe da iyayena.
To ita kuma tace tana gaishe da iyayenta, ina fata kun ji kuma kun amsa. Fatima, wa za ki gaisar? Wa za ki gaishe da?
Wai mamanta.
Kina gaishe da mamanki? To ina fata ta ji kuma ta amsa. Ke kuma wa za ki gaisar?
Ina gaishe da babana a Abuja.
To ina fata babanki ya ji kuma ya amsa. Ke kuma wa za ki gaisar?
Ina gaishe da babana da mamana. Babana yana Abuja.
To ina fata babanki ya ji kuma ya amsa. Ke fa?
Ina gaishe da mamana.
To Allah ya sa ta ji kuma ta amsa. Ke kuma wa za ki gaisar?
Ina gaishe da mamana da babana kafin.
To Allah ya sa duk sun ji kuma suna amsawa. Ke fa?
Ina gaishe da kakana, tana garin Misau.
Tana Misau? To Allah ya sa 'yan Misau suna gani kuma sun ji sun amsa. Ke fa?
Ina gaishe da mamana da babana da ƴan uwan mamana da ƴan uwan babana.
To masha Allah, tana gaishe da mamanta da babanta da 'yan uwan mamanta da 'yan uwan babanta. Allah ya sa duk sun ji kuma sun ansa. Anisa?
Ina gaishe da mama.
To ita kuma tana gaishe da mamanta da fatan mamanta ta ansa. To wayanda aka gaisar duka ina fata masu kallon Sunna TV ne kuma ina fata sun ji sun ansa wayannan gaisuwa masu albarka. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.